Kyakkyawar alaƙa, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hello, kana ji na? Hajja ta tambaya don dabur cewa Yarima yi don ya manta waya yake da Hajja. Ai da sauri ya amsa da i Hajja ina jinki, insha Allah goben za mu taho. Allah ya kawo ku lafiya, Hajja ta faɗa sannan suka yi sallama. Salma da ke sauraron sa ta gyara kwanciya bata ce komai ba. Wai hala ummu na baki ji abin da Hajja ta ce ba? In ban ji ba Hamma, me Hajjar ta ce ne? Kuma tunta ya shafi fuska ɗauke da murmushi ya ce ummu na kenan kin iya basarwa fa, na san sarai kin ji abin da Hajja ta ce amma yanzu kin ce baki ji ba. Ni fa ban ji ba Hamma, ta yi maganar tana ɓata fuska. Na yadda to cewa ta yi gobe mu tafi Ningi, wai a can zaki haihu. Da sauri ta tashi tare da zama da zallar farin ciki ta ce Hamma gobe za mu je gida. Kai Allah na gode maka zan ga Hajja da siya wuro. Haɗa girar sama da ta kasa Yarima yayi idan ganin yadda take ɗauki duk sai ya ji babu daɗi, wato tana farin cikin barinsa. Don haka sai ya ce ummu na kamar baki so na yi furucin a ɗan zafafe. Zaro ido Salma ta yi a ruɗe ta ce me ya faru Hamma, me na yi maka? Ta gama tana tsare shi da ido. Harara ya aika mata ya ce ban ga kin nuna kin damu da raba mu da Hajja za ta yi ba, sai ma wani jin daɗi yake yi. Ah sorry Hamma, amma ai ka san dole zan damu dan na saba da kai kusa da ni ko? Sai dai wannan tafiya ta zama dole, ko na damu ko ma kar na damu dai sai na je. Ka yi haƙuri kwana kusa ne zan dawo, kuma ai za ka riƙa kai mana ziyara. Ya saki ajiyar zuciya ya gamsu da bayanan Salma, don haka sai ya ɗan saki murmushi. Bari na sanar da su Zaituna su fara shiri, Salma ta faɗa tana sauka daga gadon. To Yarima ya amsa yana sauka shi ma. Suna tafi suna ɗan hirar su har suka isa ɓangaren. Sosai suka yi farin ciki da jin za su je gida. Su Salma na fita suka fara haɗa kayan su. Hamma kawo na taya ka, Salma ta faɗa tana jawo doguwar rigarta. A'a zauna ki huta zan iya ma. To ta amsa tare da kwanciya tana kallon yana haɗa kayan, tana ƙara nuna masa abin da za ta yi amfani da shi, shi kuma yana sanyawa a cikin akwati. Bai kammala ba sai ƙarfe 10 a lokacin ta bacci ya fara ɗaukar Salma. Tsab ya shirya kayan sannan ya dawo kusa da ita ya zauna yana kallon yadda take sauke numfashi a hankali. Soyayyarta tana ƙara ratsa zuciyarsa, baya ƙaunar ko na sakan ɗaya su rabu da Salma. A duniya bai taɓa son wata ɗiya mace haka ba. Girgiza kai yayi ganin dare na ƙara yi sai ya kwanta tare da kashe wutar ɗakin ya rungume ta. A haka bacci ya kwashe shi. Washe gari ba su fita gida ba sai 11 na safiya. Ƙarfe 1 suka isa garin Ningi. Sai dai me mota na yin fakin Salma ta ce san bata san wannan ba. A rikice Yarima ya dube ta yana tambayar ta. Da shashsheka ta ce Hamma haka zan shiga gida? Me ya faru? Yayi tambayar cikin natsuwa da son jin amsa. Hamma kalli cikin jikina ba. Ta gama maganar hawaye suna saukowa. Kallon cikin Yarima yi sannan ya kalle ta ya ce ban ga komai ba ummana. Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce ka dubi yadda ya girma fa shikenan kowa san abin da aka yi aka same shi. Dariya ce ta so ƙwace wa Yarima dan sosai maganar ta ta bashi dariya. Sai dai ya san yana yi za ta ƙara kuɓe masa. Don haka sai ya kunshe bakinsa ya ce yanzu ya kike so a yi? Kawai mu fasa shiga ciki mu koma. Gaskiya ni dai ina jin kunyar Hajja da siya wuro. Wannan karan kasa ɓoye dariyar yayi sai da ya dara. Don sosai sakarcin ta ya bashi dariya. Sai da ta gama murna za ta ga su Hajja amma yanzu ta zo da wata rigima. Maganar ta ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. A dariya ma kake yi? Ta yi tambayar tana ƙara hasala. Yi haƙuri bari mu koma sai a faɗa wa Hajja kina kunyar ganinta. Ya gama maganar yana kunna motar. Da sauri ta riƙo hannunsa tana faɗin mu shiga ciki amma ka ɗauko min hijab don Allah. Hijab kuma kin manta suna cikin kaya? Ina san yana ciki kawai da shi zan sanya. Ba ce kuma ba sai da ya buɗe ƙofar motar su ne ce ni kam na shiga ciki dan na ga abin naki ba zai kare ba sai kin shigo. Ina gama faɗin haka ya bata bai ko tsaya jiran ta bai wuce. Shiru ta yi ba ta da zaɓin da ya wuce ta fito domin ta san kowa jiran fitowar ta yake yi. Haka ta fita daga motar tana kakkau da kai gefe, babu kowa a harabar, don haka da sauri ta shiga ɓangaren Hajja. Aiko tana yin sallama su Aliyu suka rugo da gudu suka rungume ta suna yi mata oyoyo. Tsawa Yarima yi musu dan ya ga suna shirin kayar da ita. Farin ciki ya rufe ta har ma ta manta da wani kunya. Kar ku so ku ga farin ciki wajen Hajja, musamman yadda ta ga Salma ta yi wani kyau ta canza kamar ba Salmar ta ba. Hannunta Hajja ta riƙe ta shigar da ita cikin falon inda aka shirya masa abincin tarba. Sai nan da nan Hajja ke yi da ita. Ita kuma ta kasa sakin jiki dan yau kunyar Hajja take yi. Sai da suka huta suka ci abinci sannan suka nufi gaida iyayen. Yawuro da Baba Waziri Sun yi farin ciki su ma da ganin Salma. Ita kam sai wani nokewa take, wai kar su ga cikin jikinta, don kunya take ji sosai. Sun daɗe suna hira da Yawuro har da Aliyu, sannan suka yi sallama. Ko da suka fita ɓangaren mai martaba suka yada zango, can suka samu Hamma ɗan Waziri. Bayan sun gaida mai martaba suka shiga hira sosai. Salma ta ga soyayya wajen yan uwanta, domin kafin su bar wajen mai martaba har Sa'ad da Khadija sun iso. Tana shiga suka fara yi mata sannu. Murmushi kawai take yi masu tana amsawa a hankali, dan ta gane nufin su. Bata tsaya a falon ba sai ta wuce bedroom, dan ta gaji, hutu take son ta yi. Bata kwanta ba sai da ta yi wanka tare da yin alwala. Sallar azahar ta gabatar da la'asar dan an kira. Tana kwanciya Hajja ta shigo ta ce ta tashi, babu kyau baccin yamma. Haka nan ba dan taso ba ta tashi. Hira suke yi da Hajja cikin hikima da basira. Hajja ke tambayar Salma yanayin zaman su da Yarima a Bauchi. Tana ba ta amsa haka har ta nemi mabaccin ta rasa. Suna hirar har aka kira magariba, ba su fita ba sai da suka gabatar da sallar. Zaune suke su ma Yarima suna hira da Hamma ɗan Waziri, sai da suka gaisa sannan Hamma ɗan Waziri ya yi sallama ya fita. Dama Hajja bata tsaya ba, Yarima da Salma ne kawai suka rage a falon. Ɗauke kai ta yi idan tana jin haushinsa har yanzu. Tashi yayi daga wajen da yake zaune ya isa inda take zama yayi tare da yin ƙasa da murya. "Wai Ummu na, ina kunyar da ake ikirari? Na ga yanzu tare kuka fito da Hajja." Banza ta yi masa dariya ya mai sauti sannan ya dawo kawo mata abinci. "Oya, gyara zan ciyar da bebi na, ke kam na ga kin ƙoshi." Harara ta doka masa ta kau da kai gefe. "Zaki buɗe ko kuwa?" Ganin yayi tambayar babu wasa yasa ta buɗe ya fara bata. Bai barta ba sai da ta ƙoshi. Ruwa ya bata sannan ya ce, "Tashi mu je." Daidai da shigowar Hajji sai ko ta ce, "Ina za ku je?" So ta kai yayi ya ce, "Dama dai gani na yi dare yayi, shine za mu kwanta." Harara Hajji ta jefa masa ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi, ai Salmati kuma ta dawo nan. Ke wuce mu je." Shigewa suka yi suka bar shi nan tsaye, haka ya ja kafa ya wuce. Da safe Yarima bai fito ba sai da ya shirya don yau zai koma. Fita yayi ya nufi ɓangaren Hajja, ko da yayi sallama bai ji an amsa ba sai ya shige bedroom. Can ya ga Salma kwance, da sauri ya karasa tare da rungume ta har yana sakin ajiyar zuciya. Salma wacce ta koma ta kwanta bayan ta gama break a razana ta dago. Ganin Yarima ne sai ta ƙara shigewa jikinsa. "Ummu na, na gama shiryawa fa, yau zaka tafi ne Hamma?" Ta tambaya tana limshe ido. "I, kin san na bar tarin ayyuka a ofis, shi yasa zan ko." "Allah ya tsare ya kai ka lafiya. Au kenan sallamar da za mu yi da ke?" Buɗe ido ta tana kallon sa tace, "Wace irin sallama za mu yi kuma? Mu je ɓangaren mu kiga irin ta nan. Hajja tana nan." Ya gama maganar yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi dan ta gano nufinsa. Ganin haka sai ya ƙara matse ta, a hankali yake matsawa da fuskarsa har ya isa bakinta. Sosai yake ya mutsa ta sai da ya gamsu kafin ya bar ta. Sai da ya sauka daga gadon kafin ya ce, "Zan tafi Salma." Da kyar ta iya cewa, "Allah ya kiyaye hanya." Sai da ya fita suka haɗu da Hajja. Addu'a ta yi masa da fatan alkhairi sannan ya wuce cike da kewar Salma. Kwance tashi asarar mai rai, yau dai ga cikin Salma ya shiga wata na 9. Ko da yaushe haihuwa tana iya zuwa, duk wani shirin haihuwa an tanadar, ita kadai ake jira. Ranar wata Alhamis ne Salma ta tashi da naƙuda tun safe, sai dai bata bari an gane tana naƙuda ba, dan ta iya dauriya, sai dai idan abin ya zo ga dangadan ta fara ambatan Allah. Da rana Hajji ta lura da halin da take ciki. "Lafiya kuwa Salmati?" Hajji ta tambaya. "Lafiya lau Hajja ta, me kika gani? Naga sai uban zufa kike yi ne." "Ba komai, kawai dai zafi nake ji," Salma ta bata amsa. Gida kai kawai Hajji ta yi ba dan ta gamsu ba, sai dai tunda ta ce haka sai Hajja ta bar ta. Amma tana lura da duk wani motsin ta a haka har dare yayi. A lokacin ne ba abu ya tsananta, zama ya gagari Salma sai kai komo. Ganin haka sai Hajja ta kira jakadiya suka dukufa kanta. Duk wani abu an yi amma abin ya gagara har ƙarfe 12 shiru, kuma faya ta fashe. Wahala sosai Salma ke sha, amma da yake mai haƙuri ce sai sunan Allah kawai take ambata da yadda kai gefe. To fa abin ya nemi gagarar su, don har gari ya waye Salma bata haihu ba. Don haka ne aka kira babban likita don a san abin yi. Bangaren Yarima tun jiya yake jin kewar gida, sai dai aiki sun sha masa kai, dan a kwanakin nan baya samun dawowa gida sai bayan magariba. Yana sallar isha yake kwanciya. To yau ma da safe har yayi shirin ofis ya ji ba zai iya zuwa ba. Salma kawai yake son gani, idan sai ya ji kamar babu lafiya a can. Don haka bai ko tsaya yin break ba ya ɗau hanyar Ningi. Mahaukacin gudu Yarima yake, bai bata lokaci bai isa gida. Bangaren Hajji ya shiga, burin sai ya arba da Salma. Sai dai mai tun kafin ya gama shiga falon kunnen sai ya fara jiyo masa wasu maganganun da suka tayar masa da hankali. Ai da sauri ya shige falon. Yif suka ga Yarima ya faɗo falon, ko sallama bai yi ba sai cewa ya, "A wani hali Ummu na take?" "Barka da zuwa magajin sarki," jakadiya ce ta yi furucin tana tattaro duk wata nutsuwa nata. Bai amsa ba don ba shine abin da yake son ji ba. Sai tura kai.
Bedroom ɗin Hajji yayi dan ya san tabbas Salma na ciki. "Kai, ina zaka shiga nan?" Hajja ta jefa masa tambaya. Har lau dai ya kasa magana domin ba a cikin nutsuwarsa yake ba. Babban burinsa shine ya ga a wani hali Salma ke ciki. Don haka sai kawai ya shige ciki a rikice ya karasa inda take. Rungume ta jikinsa ya ji yake kamar ciwon ya dawo jikinsa, musamman yadda ya ga ta galabaita. "Sannu Umma na," da raunaniyar murya yayi furucin. Girgiza kai Salma ta yi cikin azaba don ita ɗaya ta san abin da take ji. Kyakkyawar riko ya yi mai mata yana mata addu'a. Gefe dakta ya koma yana kallon ikon Allah. "Please dakta, dan ba mu waje," Yarima ya furucin fuska a haɗe. Domin dai Yarima yana da mungun kishi. Da yana da yadda zai ko kumbar Salma babu wanda zai gani. Nan nauyin numfashi Salma ta sauke tare da damƙe Yarima ta furta, "Ya Allah." Ta gama furucin daidai da fitowar kan jariri. Hamdala Yarima yayi da kansa ya karasa ciro kan jaririn, katin yaro lafiyayye tabarkalla. Su Jakadiya suna waje sun yi tsoro tunda suka ga dakta ya fito. Cike suke da tunanin yadda Yarima ya kori dakta kamar shi din ma dakta ne. Haushi da takaici kamar su kashe Hajja. Da tana da halin shiga inda Salma take da sai ta kori Yarima. Dan yau ta ga sabon salo, wai kiran sallah da usur. Tun a tarihin gidan ba ta taba ganin wanda matarsa ke naƙuda yake shiga ba. "Sannu Ummana," gida kai kawai take. Jakadiya ce ta amshi yaron tana goge masa jiki. San bakin ta ya rufuwa ta ce, "Lalle yaron nan wato jiran ubansa yake, shi yasa tun ce ake ta fama, amma yanzu da zuwanka har ya fito." Murmushi kawai Yarima yi ba tare da ya ce komai ba. Fita Jakadiya ta yi da yaron ta bar dakta yana ƙara duba Salma. Wanda ya san yadda ake ƙaunar Salma a gidan sarki ko, to haka da aka fita da jariri farin ciki da murna kowa ke yi. Musamman ma Hajja da mai martaba sun kasa ɓoye murna da farin cikin su. Kowa sai ɗaukar yaron yake yana santi, to yaro ne tabarkalla. Ciki kam dakta na gama duba Salma yayi wa Yarima sallama, dan a lokacin bacci ya kwashe Salma. Tuni su Zaituna suka tsaftace wajen, babu mai cewa an haihu, sai kamshin turare kawai ɗakin ke yi. Bayan dakta ya gama duba Salma, sallama yayi wa Yarima sannan ya fita. Shi ma Yarima bai jima ba ya fita domin bacci sosai yake ji. Ko da ya fita falo bai ko kalli inda suke ba ya fice, su din ma ba su kula shi ba. Dan suna can suna murnar haihuwar da ganin yaro. Hajji ce kaɗai ta kula, don haka tashi ta yi ta shiga ɗakin kwance ta samu Salma tana bacci. Murmushi ta yi ta shafa fuskar ta tana tuna lokacin da ta fara ɗaukar Salma a hannunta. Yau ita ce ta haifi ɗa, lalle Allah shine abin godiya. Jakadiya ce ta yi sallama tana ɗauke da yaron. Kwantar da shi ta yi sannan ta haɗa ruwan wanka ta wanke yaron ta shirya shi tsaf cikin tattausan kayan sanyi ta feshe shi da turare mai kamshi wanda mai martaba ya aiko da shi. Har a lokacin Salma bacci take yi, don haka sai jakadiya ta ɗauki jaririn ta nufi wajen sa mai martaba da Baba Waziri. Fuskar mai martaba ta ƙi ɓoyuwa da farin ciki, babu lokacin da ya ɗauki jaririn addu'o'i na neman tsari yake tofa masa. Dabino ya sanya da ruwan Zamzam sannan ya yi wa yaron huɗuba da sunan Baba Waziri, wato Abdulmumini. Wannan shine al'adar gidan sarauta, matuƙar babban yaron sarki ya haihu to sarki da kansa zai sanya masa suna. Bayan ya gama ne ya mika wa Baba Waziri, shi ma ya tobe sa da addu'o'i. Daga nan jakadiya ta koma da shi ɓangaren Hajja. A lokacin Salma ta tashi daga bacci har Hajja ta haɗa mata shayi. Tana gama shan shayin ta shiga wanka da taimakon jakadiya ta gama wankan, sannan ta fito kintsa kanta ta yi. Har a lokacin ko kallon yaron da ta haifa bata sani ba, don Salma fa akwai kunya. Tana gama kintsa jikinta ta kwanta. Da sauri jakadiya ta ce, "Uwar ɗaki na, zaki kwanta? Har yanzu fa baki bashi ya sha ba." "Kai jakadiya, dan Allah wallahi ni kan bacci nake sanyi." "Bacci aiko dai ki fara bashi kafin ki kwanta, dan ma yaron na da haƙuri, ko kuka bai yi ba har yanzu." Ta dara maganar tana ɗora mata yaron a cinya. Gaban Salma ne ya faɗi ganin yaron tabarkalla da shi mai tsananin kama da Yarima. Ɗauke kai gefe ta yi, ba ta son su haddasa fahimci tana kallon sa. "Bismillahir Rahmanir Rahim," Salma ta furta tana sanya masa nono a baki. Murmushi jakadiya ta yi tana yaba hankali irin na Salma. A hankali yaron yake sha, idonsa tar a fuskar Salma. Murmushin farin ciki ya kasa barin fuskar ta. Tunda Yarima ya fita bai dawo ɓangaren ba sai da ƙarfe 5. Salma tana zaune, plate ne a hannunta mai ɗauke da farfesun naman kai, bayan ta gama cin tuwon dawa da man shanu wanda ta baɗe da yajin daddawa. Hajja ce ta sanya aka yi mata wannan haɗi, kuma sosai ta ji daɗin haɗin. Sallamar Yarima ce ta sanya ta ɗaga kai tare da amsawa. Bai zauna ba sai da ya ɗauki jaririn yana faɗin, "Sannu Ummana." "Yauwa," ta amsa tana kallon su domin sun burge ta. "Ya yake kallon mu?" yayi tambayar bayan ya zauna. "Gani ne kun yi kyau sosai." "Allah ko? Ai ma ban iya ɗaukan yaron ba fa. Amma gayi ka ɗauki wannan, ba wanda zai ce baka iya ɗaukar jariri ba." Salma ta dira maganar har a lokacin idan tana kansu. Murmushi yana ciro wayarsa.
Daga aljihu ya fara ɗaukar yaron fit sosai, ya ɗauke su hoto, sun yi matuƙar kyau. Sannan ya kwantar da yaron, ya jawo ta jikinsa tare da rungume ta yana shafa ta. Yau kin bani farin ciki umma na, tunda kika haifa min kyakkyawan yaro. Allah ya baki lafiya. Amin Hamma, wai faɗa maka aka yi ni? Ta gama tambayar tana kallon sa'a. Ummina, haka kawai jikina ya bani baki da lafiya, shine musabbabin zuwa na. Ashe ko baki da lafiyar, maimakon ki faɗa min, saboda aiki ya sanya ba a faɗa maka ba, don hankalinka yana iya tashi. Murmushi yana shafa fuskar ta ya ce da yake yaron ya fi son ubanta ya fara kallon sa, ai sai ya ki fitowa. Next time kara ƙara yi min haka. Na fi son na tar yaro na da kaina. An daina Hamma. Salma ta bashi amsa yayin da Yarima ya ƙara makale ta, san ya manta jego take. Muryar Hajja suka ji tana rangada salati. Da sauri Salma ta janye jikinta cike da kunyar yadda ta gansu da Yarima. Ta shika fata. Hajja ta dira maganar fuska daure tana nuna masa hanya. Tashi yayi jiki babu ƙwari ya bar sashen. Hajja na ganin Yarima ya fita ta dawo da hankalinta kan Salma. Salmati, kina da hankali kuwa? Daga haihuwa yau shine har kika fara sakar masa jiki da wannan laɓuɓutun yaron? To bari ki ji na faɗa miki, shi namiji mijin mace huɗu ne, da zarar ya ga kin lalace wata zai nema ya aura. Da niyya ta raba ki da mijinki ba a a'a, ina faɗa miki ne ki ba a hankali domin ba ni da yancin hana shi yin aure. Shiru kawai Salma ta yi kanta a ƙasa, ta kasa ɗaga shi balle ta kalli Hajja, dan sosai take jin kunyar Hajja. Hajja tana gama yi mata faɗa ta fice, dan dama abu ta zo ɗauka a ɗakin. To haka dai aka ci gaba da harkoki, kullum gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki masu zuwa ta Yarima da Salma murnar samun karuwa, har ranar suna ta zo, ranar da mai martaba ya bayyana sunan jariri, wato Abdulmumin. Sosai jama'ar gidan suka yi murna da suna. Yaro ya ci sunan Waziri, an yi taro lafiya an tashi lafiya. An bar Salma da jaririnta tana ci gaba da kula da shi. Yau da aka yi kwana 2 da yin suna, Yarima ya haɗa kayansa zai koma Bauchi. Dan tunda ya taho bai koma ba sai da ya kintsa kayansa sannan ya nufi ɓangaren Hajja. Babu Salma a falo, don haka sai ya shige bedroom. Yana shiga ya samu yaron shi kadai a kwance. Da sauri ya karasa wajen tare da ɗaukar sai na yi masa wasa. Zama ya dan ya ji motsin ruwa a toilet, hakan ya tabbatar masa da Salma tana ciki. Bata jima ba ta fito. Hamma, ashe ka shigo? Ta tambaya bayan ta zauna. Kallon ta Yarima ya cikin wani yanayi har ya kasa ɗauke idonsa a kanta, dan ji yake kamar ya jawo ta jikinsa, musamman kirjinta da suka wani ciko, ko ya ta motsa saya suke yi. Leɓen ƙasan bakinsa ya tattara ya cusa cikin baki tare da ɗan cizawa. Har dai yanzu idan sana kanta. Yaro ne ya fara motsin kuka, amma sam Yarima bai lura ba. Hamma, wannan kallon ba ga Arif nan na fara kuka, sunan da suke kiran yaron kenan. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakar mata murmushi ya ce, Ummu na kallon ki nake yi, kin yi kyau. A rada jego ya amshe ki. Kina kallon madubi kuwa? Bata yi magana ba sai da ta sanya wa yaron nono cikin baki sannan ta ce, kai Hamma, har wani jego ne ya amshe ni, kullum ina ruwan zafi. Ai ruwan zafin ba mai cutarwa ba ne, na gyara jiki ne, shi yasa kika yi kyau. Ya dira maganar yana kai hannun saman nonon da yaron ke tsotsa. Hamma zai kware fa, Salma ta yi maganar da shagwaba. Oh sorry Umma na gama shiryawa fala. Hamma, har ka gama shiryawa baka kira mun shirya maka ba? Kuɗin ne za ku shirya min? Imana ni da Arif. Yau wata shi mu je albarka, daga nan zan nuna miki wani abu ma. Yarima ya jira maganar yana gashe mata ido ɗaya. Wai ni rufa min asiri Hamma, ina tsoron Hajja. Murmushi kawai yayi dan ya san dama baban ta za ta yi ba. Shi yasa ya ce haka. Bai ce komai bai ɗauki Arif ya fara yi masa hoto, sannan ya aje yaron yana manna masa kiss ya ce, ki yi min addu'a Umma na, sai kuma na dawo. Allah ya tsare hanya ya ba da sa'a. Amin ya amsa yana fita. Ko da ya fita wajen mai martaba ya je yi masa sallama, sannan ya yi wa Babu Waziri da Yawuro. A ƙarshe ya ƙara koma ɓangaren Hajja. Sallama suka yi tana yi masa addu'a, sannan ya wuce cike da kewar Salma da yaronsa. Ɓangaren Salma ta ci gaba da wanka sosai, take samun kulawa a wajen Hajja. Ta yi kyau gwanin ban sha'awa. Bai Arif ma ya yi wayo, babu mai cewa bai yi wata 3 a duniya ba. Dalilin wani irin girma da ya yi tabarkalla bai fiye zama wajen Salma ba, daga wajen mai martaba sai wajen Yawuro da Adda Amina matar Hamma dan Waziri. Ita ma yanzu tana fama da laulayi sosai yake bata wahala. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau dai ga Salma har sun yi 40 sosai ta cika da farin ciki don ta kosa da kasance da Hamma nata. Wannan kwanakin da ta yi babu shi ita kaɗai ta san yadda ta kasance.
Ummu Salma kenan. Bangaren Yarima kuwa yana can yana ci gaba da gudanar da ayyukansa, domin wasu ayyuka ne na wani kamfani suka sanya shi gaba. Baya ko samun lokacin kansa, amma fa duk a haka kullum cikin waya suke da Salma. Yana ƙara jaddada mata muhimmancin ta da matsayinta a wajenta. Haka kuma baya iya bacci sai ya sanya hoton Salma da Arif a idanuwansa. Yau dai ayyukan da ɗan sauƙi tunda har ya koma gida ƙarfe 6. Wanka ya so mai, sannan ya sanya kaya na shan iska, goran faro ya balle yana kurɓa ruwa a hankali. A irin wannan lokacin na nishaɗi babu abin da yake son kasancewa da shi sai Salma. Siririn tsaki ya ja don yadda aiki ya tare masa rawan gaban hantsi, kuma ba zuwa gidan ba ne Hajja tana iya hana shi sakewa da Salma. Shi kuma yana son ya kasance da ita don ya tabbatar mata har yanzu fa kyakkyawar alakar su bata raunana ba. Wayarsa da ke kan center table ce ta fara ruri alamar tana neman agaji. Kallon wayar yayi tare da sakin murmushi ganin pics ɗin Arif ya bayyana akan sikirin ɗin. A hankali ya kai hannu tare da ɗauka. "Assalamu alaikum," ya faɗa cikin daddaɗar muryarsa. Daga ɓangaren Salma ta amsa, "Wa alaikum assalam Hamma nannan Arif, barka da dare, ya Arif ɗina?" Murmushi ta saki tana faɗin, "Arif na lafiya, yana gaida Bobo." Bobo na amsa yana kewar yaronsa. Yarima ya faɗa yana lumshe ido. "Hamma, sai yaushe zaka zo ne?" Salma ta jefa masa tambayar. Karamin tsaki ya ce, "Ki bari kai umma na, wallahi ayyuka suka sanya ni a gaba. Amma ya zama dole na yakice su na zo na ga Arif da nannansa. Ai dai gara ga mu kullum cikin kewa da tunaninka." "Da gaske kuna kewa na?" Yarima yi tambayar yana ware ido kamar dai Salma tana kusa da shi. Sosai kuwa ta bashi amsa tana sakin murmushi mai sauti wanda har yayi sanadin tsigar jikin Yarima sai da ya tashi yar nan da nan kasala ta saukar masa. Wani abu ya tuna, da sauri ya saki murmushi, sai kawai ya kauce daga hirar ya koma tambayar Arif ya ƙara girma. Salma ce tsaye tana famar jijjiga Arif da yake rigima yau kin zama ya a wajen sarki saboda kuka. Haka Zaitun ta ɗauke shi amma ya ki shiru, dole aka dawo da shi wajen ta bashi ya sha, amma bai fasa yin kuka ba. Shi sa ta fito da shi falo tana aikin lallashi. Wani ni'imtaccen ƙamshi ta ji ya ziyarci hancinta, ƙamshi ne mai kwantar da hankali. Sallama ya cikin muryarsa wacce take nuna isasshen namiji. "Wa alaikum assalam Hamma," Salma ta furta da yanayin farin ciki. Sosai murna ya kama Yarima, cikin sassarfa ya karasa shiga cikin falon. Fuska ɗauke da murmushi, hannu ya mika tare da amsar Arif yana faɗin, "Me ya samu yaro na?" "Wallahi Hamma, tun ɗazun yake kuka, na rasa yadda zan yi da shi. Kuka yake saboda murnar zuwar ambansa, kin ga har yayi shiru." "Na yadda dan san ya ki shiru sai yanzu. Na yi kewarka babana," Yarima ya faɗa yana ƙara rungumar sa. "La Hamma, shi kaɗai kai kewa kenan?" Salma ta yi tambayar tana masa wani kallo. "Au, har da umma na ma na yi miss ɗinta," ya bata amsa yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta saki tana faɗin, "Yanzu kai gaskiya, barka da zuwa Hamma, ashe kana kan hanya, shine baka faɗa min ba." "To umma na, idan na faɗa miki me zaki bani? Ko kin manta ta Hajji tana mana iyaka?" Ya da maganar kamar wani maraya. "A rufa min asiri Hamma," Salma ta faɗa tana zaro ido. "Ina Hajji?" "Tana wajen mai martaba. Yau Arif ya ki zama a can," Salma ta bashi amsa tana shiga bedroom. Tana shiga Yarima ya bi ta da Arif. "Ummu na, mu je ɓangaren mu kafin Hajji ta dawo. Ina tsoron Hajji fa, kuma baka gaida kowa ba, hasali ma babu wanda ya san ka zo fa. Kafin Hajji ta dawo mun dawo zan gaida su ne kawai. Tsarabar da na kawo muku zaki amsa." Da ƙirya lallaba ta bi shi. Allah ya taimaka babu kowa a harabar har suka shiga ɓangaren su. Komai a gyara a tsaftace, domin kullum sai su Zaituna sun gyara shi. Ba su zame ko ina ba sai bedroom akan makeken ganin su Yarima ya zube yana faɗin, "Wash, gaskiya na gaji umma, kin Arif yayi bacci, dan zo ki yi min tausa." Turo baki dai tana faɗin, "Kai Hamma, dan Allah ka ce ba za ka yi min komai ba faɗi." "Babu abin da za ki min, kawai ki yi min tausa ne." Haka nan ta miƙe tana turo baki, a haka ta fara yi masa, sai wani lamshe ido yake sosai, yake jin daɗin yadda take masa. Cikin hikima da dabara ya sanya ta faɗo kan faffaɗan ƙirjinsa, wanda suka yi matuƙar tasiri a wajenta, don sosai ta shiga maida masa martani. Lalle kam sun yi kewar juna, domin sosai suka dirji juna har kamar ba za su iya rabuwa da juna ba. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin suka saurara wa juna. Shi ma sanadin kukan da Arif ya fara ne. Da sauri ya raba jikinsa da nata yana faɗin, "Umma na, kin ji Arif na kuka, ɗauke shi please, bari na yi wanka Hamma, domin gujewa kamuwa da cutar mama," Salma ta bashi amsa tana shiga toilet. Bata jima ba ta fito. Amsan Arif ta yi sannan ta fara bashi, shi kuma Yarima ya shiga wanka. Sun manta da wata Hajji sai da Yarima ya fito wanka ce, "Umma na, yunwa nake ji." Mummunar faduwar gaba ziyarci Salma, domin sai yanzu ta tuna da Hajji. Ai da sauri ta miƙe tana kwantar da Arif. A ruɗe take, ko magana ta kasa yi mai Yarima, domin ta san yau ta ta ƙare.
Zaune ta samu Hajja tana amsa waya, ganin Salma ne ta yanke wayar tana faɗin, "Daga ina kuke? Tun ɗazun ina neman ku." Am dama muna wajen Adda Amina ne, Salma ta bata amsa tana in ina. Hajja ta buɗe baki za ta yi magana, Yarima yi sallama da Arab a hannu. Baki buɗe Hajja ke kallon Salma da Yarima. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.